Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan lokacin ni Nusaiba Abdullahi Tukunta zan jagoranta. A wannan makon rahoton namu ya yi duba ne akan yadda tsadar wake da man girki ke karya jarin masu sana'ar ƙosai a Kano. Mafi akasari masu sana'ar sayar da ƙosai a cikin birnin Kano sun daina kasuwancin saboda tsadar wake da man girki a jihar. Ƙosai dai, wanda aka fi sani da akara a wasu sassan Najeriya, abinci ne da aka fi amfani da shi domin karin kumallo a yankuna da dama a arewacin Najeriya, ciki har da nan jihar Kano. Tsadar kayan masarufi dai ya wuce gona da iri a 'yan kwanakin nan, domin galibi masu yin sana'ar a jihar ba za su iya ci gaba ba sakamakon tsadar wake da man gyaɗa ya yi. A yanzu dai ana sayar da wake tsakanin ₦3,800 zuwa ₦4,200 gwargwadon irin nau'in da ka samu a kasuwa, yayin da man gyaɗa da aka fi soya ƙosan da shi ana sayar da shi ne tsakanin ₦1,900 zuwa ₦2,100. Kan wannan batu ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu jama'ar gari, shin har yanzu suna siyan ƙosan?
A gaskiya yanzu ba na siyan ƙosai gaba ɗaya, saboda unguwarmu mai yin ƙosan yanzu ba mata yi, kuma sai ka ɗan yi tafiya kaɗan. To ga tafiya da za ka yi, ga kuma abun nan ɗin ba biyan buƙata gaskiya gaba ɗaya. Saboda yanzu ƙosai ne za ka gan shi gaba ɗaya za ka iya cinye guda uku ma tashi guda, kuma sai a ce ma duk guda ɗaya ₦100. To ka ga idan kawai nan lissafin tukunna ma ka je ka siya waina ko kuma ka siya wainar fulawa ko kuma ka siya wani abun, ina gani kamar zai fi gamsar da ni sama da in je in siya ƙosan.
Eh, ina siya amma ba sosai kamar da ba.
Me yasa?
Saboda gaskiya yanzu ƙosan yayi tsada, kuma sai ya kama ma ba iya tsadar ba, in ka je siya a maimakon kana ci kana jin wake sai ka ji kamar an haɗa shi da rogo-rogo, kamar an haɗa shi da wani gari-gari dai kwata-kwata ba iya waken ba ne ba. Shi yasa gaskiya abin ma ko ka siya ma ba daɗi, don haka yasa gwara ma kawai dai kar ka siya ka nemi wani abu, saboda in ma ka siya ƙarshe dai ɓacin rai ne zai biyo baya.
Kuma masu yin ƙosan da unguwarku suna yi har yanzu?
Eh to, da da akwai su wajen kaso 5, in ka je gurin waccan babu za ka samu a gurin waccan. To amma yanzu kusan mutum ɗaya ce take yi, sai ka fita can tasha kake samun wata, ita ma dai yanzu ita kaɗai ce take yi a tasha.
Haka zalika jaridar Inda Ranka ta zanta da wata mata mai sana'ar sayar da ƙosai a cikin birnin Kano.
Alhamdulillahi, kowa ya san ƙosai sana'ata ce. To amma sakamakon wannan tsadar wake da muka tsinci kanmu da tsadar mai da ma sauran abubuwa wanda ƙosai yake buƙata, to yasa gaskiya sana'ar tamu ta ɗan ja baya. Sakamakon da ana yin ƙosai ₦10 10, 5 5, to abu ya kai ya kawo ƙosai ya koma 20 20. To idan kai 20 20 ɗin ma ka bayar akan uku 50, to abin baya kai ma yanda kake so, sai ka ga an yi abin uwar kuɗi bata fita ba ballantana riba. To wannan dalilin ne yasa gaskiya na duba na duba na gani gaskiya abin ba zai yi ba. To yanzu dai ƙarshen magana dai gaskiya sana'ar ƙosan nan ba na yi, tunda idan na yi ta wani lokacin kuɗin ma da aka haɗa da ƙyar yake fita, ballantane kuma a zo maganar riba. To gaskiya dai yanzu sana'ar ƙosai ta fi ƙarfinmu, sai dai muna fata Allah Ubangiji ya sauko mana da kaya mu koma sana'ar da muka saba.
Ta ƙara da cewa galibin masu sayar da ƙosan sana'ar ta gagare su a halin yanzu, wasu kuma sun koma gurasa, abincin gida da ake yi da fulawa da kuma sukari ko kuma wainar fulawa. Ni ce Nusaiba Abdullahi Tukunta da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa saduwar alkhairi.